Makauniyar Ƙaddara, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin kuka ta nuna ma Hajiya Iya saitin mararta. Ikon Allah, ni kam dai wannan ciwon mara daga ina ke da ba kya ciwon mara mai ƙarfi irin haka? Amma wannan karan da alama ta canza miki salo. Kin ga tashi ki je ki yi wanka da ruwan zafi sosai, bara na leƙa su Hanif ko sun dawo. Ban san ina Khalifa ya kwashe su suka tafi batun ɗazun. Da gyar ta amsa ma Hajiya Iyan, sai da mata taimaka mata zuwa bayan ta kuma haɗa mata ruwa mai zafi ta ce ta yi wankan tana zuwa. Ganin yadda Hajiya Iyan ta fito da hanzari daga ɗaki, yaya Adnan da ke cin abincinsa hankali kwance, matarsa na gefe tana masa hira bayan ta gama bala'in Zinnira. Ya ɗago ya dube ta tana gab da fita ce, "Gire ni lafiya kuwa?" Jiyowa ta ta dube su don ita hankalinta bai ma kai gare su ba. Cike da damuwa ta ce, "Mu duk Zinnira ce ba ta da lafiya, ina son na duba cikin su musu abu ne wani ya zo ya kai ta asibiti. Kar abin ya ƙara mata tsanani." Shiru ya yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba. Ganin Hajiya Iya ta juya za ta fita ya ce, "Gire ni su da ba sa nan ki jira na kammala don zan je wajen Muhammad dama." Dawowa Hajiya Iya ta sake yi tana faɗin, "To alhamdulillah, kenan ma bara na je ta shirya kafin ka kammala." Kansa kawai ya jinjina mata yana lumshe idanu da buɗewa alamar amsawar kenan. Wani irin kallo Fara ta zuba masa na tsananin takaici da kishi. Muryar ta har rawa yake wajen faɗin, "Wai ban gane ba, kai ne za ka kai ta asibitin kuma?" Idanuwan sai ya ɗago ya dube ta ya maida ga abincinsa ba tare da ya bata amsa ba. A kwakwale ta miƙe tana cewa, "Wallahi to sai dai mu tafi tare, dan ba zan yarda ka tafi da wannan shegiyar yarinyar mai kama da aljanu kai kaɗai ba. Ni wallahi ba zan iya ba, ka shirya mu koma gaskiya." Da kallo ya bi ta har ta shige lungun da ɗakin sa yake. A bazata murmushi ya subuce masa, ya girgiza kansa, ya ɗan taɓa baki ya ɗauke kai. Har ya kammala abin da yake yi ya miƙe zuwa ɗakin bata fito ba. Ko da ya shigo iske ta yi tana waya, ya san dai ba zai wata mamma ko cikin yayinta ba. Don haka bai tsaya sanin da wa take yi ɗin ba. Ya shige toilet cikin abin da bai fi mintuna 3 ba ya fito. Kiɗin mota da ke a bedside drawer ya ɗauka ya nufi hanyar fita ya bar ta tana wayar har yanzu. Yana fita ita ma ta miƙe ta ɗauka ɗan kwalin a bayarta ta fita tana yin sallama da 'ya'yanta. Da shigowar ta ɗakin kiran sai ya shigo mata a waya. Shine ta zauna amsawa. Sai da ya sallama a ƙofar ɗakin Hajiya Iya ta amsa masa da bashi izinin shigowa sannan ya shiga. Zinnira da ta fito wanka ta gama shiryawa cikin bakar doguwar rigarta tana kwance a bakin gadon, idanuwanta a limshe, hawaye na zirara. Kallo guda ya mata ya ɗauke kai ya maida ga Hajiya Iya da ta ɗauko mata hula da ɗan kwalin rigar. Haka take ciwon kai? Ya tambaya kansa tsaye kamar yadda ta sanar musu ɗazun. Kallonsa Hajiya Iya ta yi, ciwon kai kuma Modibbo? Zinnira ce za ta zauna yi ma ciwon kai raki kamar haka? Ita jaruma ce ai da kake ganin ta, tunda ka ganta haka ya abin da ya fi ƙarfin ciwon kan ne. Marar take ciwo kuma da ba haka take mata ba. Jin abin da Hajiya Iya ta ce ya sa shi janye idanuwansa daga kallonta ya maida kan Zinnira da ta zumburo baki. Alamar ba ta so gira ne ta faɗa abin da ke damun nata ba. Baki ya ɗan taɓe da nufar hanyar fita yana faɗin, ta same ni waje. Daga haka ya fice abinsa ya bar su da ƙamshinsa. Ka ji min ja'iri. Ba sai ka tsaya ka kama ta ba kuma kin ga innona tashi mu je ni na raka ki. Zinnira da tonon sililan Gireni ya sa ta fahimtar shine zai kai ta asibitin ta ce, "Gireni, don Allah mu je da wani cikin sa'an ta Abida ko Siminal, ba sai shi ba. Ke da yake a wannan halin sai kin zaɓi mai tafiya, kin ga maza miƙe kar ma ya tafi don shi ba saiti ne da shi ba wani lokacin." Dole ta miƙe Gireni ta kama ta ba tun taso ba. Tsaye suka same ta su duka a jikin mota, shi yana waya, Fara na tsaye jingine tana danna ta wayar. Ba tare da Hajiya Iya ta damu da ganin su su biyun ba ta buɗe gaban motar ta saka Zinnira. Shiga, sai lokacin suka lura da zuwanta. Fara ta ba Hajiya Iya da ke duban inda yaya Adnan ɗin yake da kallo. Mu duk ba ku je dan Allah, ka san shi mai ciwo kosawa ne da shi. Kansa ya jinjina mata kawai ba tare da ya bar wayar ba ya buɗe murfin zai shiga. Fara da haushi ya kume ta ce, "Gire ne ai sai dai ta dawo baya don tare za mu je asibitin." A idan kin bi su ni motsin wa zan ji kuma tunda su Jamal ba sa nan, kin ga mu je cikin mu yi hira mai sunan yan gayu. Ta ƙara maganar da jan hannun Fara ba tare da ta jira abin da ta yi niyyar faɗa ba. Ta cikin miro yaya Adnan ke kallon su ya danna murmushin da ke neman subuce masa a fuska saboda rigimar Girani. Daga haka yayi hon yana harba motar zuwa gate.
Tunda suka hau hanya bai yi ko tari ba, duk da yana jin shashshekar kukan Zinnira da ta kuɗin da na kanta cikin kafafuwanta da ta naɗe sama gaba ɗayanta ta dunkule a kujera. Sai dai duk kiran wayarsa da ake yi tun da ya gama ta farko bai sake ɗagawa ba har suka iso Shira Hospital. Duk da dare ne, ko ina cikin haske yake, kamar ka ir da allura ka ga abinka. Sai da ya gama daidaita fakin ya ɗan dube ta ya ɗauke kansa. Wayoyinsa biyu ya ɗauka ba tare da ya mata magana ba, ya buɗe ɓangaren sa ya fito. Sai da ya rufo murfin ta fahimci ya fita, don haka ta ɗago cike da ƙarfin hali, fuska shaɓe-shaɓe da hawaye. Tana ɗaura hannunta akan handle ɗin ƙofar da niyyar buɗewa ta fita, tunda ta san ɓacewa zai ba cewa zai yi ta fito ɗin ba. Sai ta ji ƙofar ta buɗe a kansa, idanuwanta suka sauka da mamaki. Sai dai ganin yadda ya ci toka ya sa ta saurin maida ta ƙasa. Gudun kar ta laifi ya sa ta zuro kafa ɗaya za ta fito, ɗaya da kuma ta riƙe. Tsare ta da ido da ya yi ga kuma azabar da take ci ya sa ta sakar masa kuka. A ran sai ce sai shagwaban tsiya. A fili kam sai da ya girgiza kai kawai ya ɗauke ta yana miƙa mata hankacin. "Malama, goge waɗannan hawayen tunda ba sato ki ne ba." Duk da halin da take ciki sai da ta ce, "Ba ma gara wanda ya sato ni da kai ba," amma a zuciya. A zahiri ko baki ta tura gaba da amsar hanki ɗin nasa da ke ta uban kamshin turarensa, ta hau share hawayen. Shi kuma ya gaba abinsa a cikin asibitin ba tare da ya jira ta ba, duk da ya fahimci ba za ta iya taka kafar ba, don tuna gida ya lura dama da dangishi ta fito sanda gireni ta kamo ta. Kanta ta ƙara maidawa cikin kafafuwa ta dasa sabon kukan takaicinsa da na ciwo. A haka nurse ɗin da ya turo da ta zo ta same ta, ita ce ta taimaka mata ta fito ta a motar suka fito. Da ƙyar ta taka kafar da ta ƙara riƙewa zuwa cikin asibitin. Suna shigowa a bazata suka ci karo da Khalifa. "Kai Beauty, lafiya ko ke da wa haka?" Bata iya bashi amsa ba, sai dai ganin sa ya sa ta jin sanyi har cikin rai. Shi ma bai damu da rashin amsawar tata ba, ya mai da duban sa ga nurse ɗin. "Sister Sadiya, ita da waye suka zo?" Cike da girmamawa ta ce, "Oga ne, ni dai ya ce na je na shigo da ita sa." Ya san yayansa suke ce ma oga a asibitin, don haka cike da mamaki ya ce, "Yana ina shi ɗin?" "Dr. Muhammad office sa." "Ok, ku je, ina zuwa nima," ya faɗa yana nufar wani hanya alamar akwai abin da zai yi. Sai da nurse Sadiya ta yi sallama aka ba su izinin shiga, sannan ta shigo riƙe da Zinnira da ganin Khalifa ya saka kukan nata tsagaitawa. Miƙewa Dr. Mahmud ya yi yana mata sannu. Shi ko kansa yana duba wani file, bai dago ba balle ya nuna ya san sun shigo ofis ɗin. A kujerar da ke kallon wadda yake zaune, Dr. Mahmud ya sa nurse ɗin ta zaunar da ita. "Sorry kanwar mu, kukan ya isa ko?" Dr. Mahmud ya faɗa yana murmushi da kallon Zinnira ɗin, a zuciyarsa yana ji kamar ya san fuskar nan. Kanta ta ɗan jinjina masa tana ƙara takura kanta waje ɗaya a cikin kujerar, don kusancin su ya saka ta jin ta takura. Duk ya cika wajen da kwarjininsa. Kallonsa ta ɗan sata ta ga har yanzu yana a yanda suka same sa. Ta janye tana maida ga Dr. Mahmud da ya jeho mata tambaya. "Ƙanwar mu, me ke damun ki ne?" Dam jim tai kamar ba za ta ce komai ba, dan har sai da yaya Adanan da ke sauraron su ya ɗan ɗago ya dube ta, ya mai da kansa fahimtar da dakta yayi kamar tana jin nauyin maganar saboda AK ya saka shi faɗin, "To ko dai za mu tada bus a wajen nan ne, ranka ya daɗe?" Kamar fa sauran katse ta tai da cewa, "Ciki na ke ciwo." AK da ya ɗan ɗago ya dube ta a karo na biyu sai ya girgiza kansa kawai kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya sake maida kansa ga takardun hannunsa. Takarda da pen Dr. Mahmud ya tura mata. "Idan babu damuwa rubuta a nan kawai." Har cikin ranta ta ji daɗin hakan, ba musu ta ja takardar ta fara rubuta tana cije baki. Ko da ya amshi takardar ya duba ya ga me ta rubuta sai bai ce komai ba. Ya jinjina kansa yana nuna mata ɗan gadon duba marasa lafiya da ke can gefe. "Je ki kwanta a can, ina zuwa." Miƙewa ta yi cike da ƙarfin hali ta nufi gadon ta kwanta, shi ma sai ya miƙe ya bi ta da wani ɗan dogon roba a hannu da syringe. Tambayoyi ya ɗan ƙara mata tana ba shi amsa cike da jin nauyinsa. Daga haka ya ɗiba jininta. A daidai nan Khalifa ya sallama ya shigo ofis ɗin. Dagowa ya yi Adanan ya dube sa da ɗan mamaki amma bai ce komai ba. Khalifa da hankalinsa duk yana ga yanda ya ga Zinnira ɗin ya ƙaraso yana faɗin, "Yayan mu, barka da dare. Dama kana nan?" "Yi wallahi ban jima da zuwa ba. Dr. Munir ne ya kira ni mu kai wani aiki biye me ya samu Beauty ɗin ne?" Wani ɗan da idanu yayi da tsatsara Kalifan da idanu kamar bai ji me ya faɗa ba. Shi ma Kalifan sai yanzu ya fahimci katobarar da yayi na ce ma Zinnira Beauty ɗin. Ya dan sosa gefen wuyansa yana murmushi. "I'm sorry yayanmu." Fuad ya faɗa cike da salon basarwa. Yana mai da kansa ga fayil ɗin hannunsa. Dariya Khalifa ya kyalkyale da shi yana barin wajen ya nufi can inda Zinnira da Dr. Mahmud suke.
A'a, sweet sister, sorry, dama haka kike raguwa ashe. Dr. Mahmud ne ya bashi amsa cikin dariya. A'a Khalifa, kar fa ka cika baki dan sai na bata labarin naka rakin kaima. Lalala yaya Mahmud, yi haƙuri, kar ka ja ta raina ni. Me ke damunta ne na kamar sun shigo tana ɗingishi? Kai tsaye Dr. Mahmud ya ce tana complain ne na mara. Ina ga za mu yi mata test mu gani, duk da ina zargin dai ba zai wuce. Sai kuma ya shiru yana ɗan duban sashin da yake zaune. Addu'ar samun lafiya Khalifa ya mata yana ɗan murmushi da kau da zancen da hanyar cewa bara na je na da jinin lab to. Daga haka ya fito. Duk abin da suke tattaunawa ya Adnan na jin su, amma sai ka rantse ma baya ofis din. Daga ƙarshe ma waya ya kira har Khalifa ya dawo bai gama ba. Drip Dr. Mahmud ya saka ma Zanira ya dawo inda yake ya zauna, suka ci gaba da tattaunawa abin da ya shafe su. Har Khalifa ya dawo da results ɗin da magungunan da ya siyo. Bayan Dr. Mahmud ya amsa ya duba ya ce dama abin da ne zargi kenan, ba zai wuce har da infection ɗin ba. Za mu yi treating ɗinsa insha Allah zai bar ta tunda bai yi ƙarfi ba, tunda ma ka haɗo maganin ina ga kai mata allurar nan kawai. Miƙewa Khalifa yi yana faɗin okay, Allah sa dai ba ta tsoron allura to. Dariya kai Dr. Mahmud ya shi ma bayan ya mata allurar, duk da barci na ɗan fisgarta, sai ya fita ƙarasa uzurinsa. Ya bar Dr. Mahmud suna ci gaba da tattaunawa da yayan nasu da ya koma kamar baya ofis din. A gida kuma Fara tamkar za ta yi ƙaramin hauka a cikin ranta. Tana da kishi sosai wanda ita kanta wani lokacin abin har tsoro yake bata. Dan Adnan dai ba taɓa mata alƙawarin ba zai ƙara aure yayi ba. Ko lokacin da su Hajiya Iya suka takura mata sai ya ƙara aure, ba don tsayawar mama a kansa ba, da babu abin da zai hana shi ƙarawar, duk da ba nuna mata yana da buƙatar hakan yayi ba. Tsaf Hajiya Iya tana lura da ita, kuma dama da biyu ta hana ta bin nasu, don haka ta shiga ɗaki abinta ta shirin barci ta kwanta, tunda ta san dai ba bin su Fara ɗin za ta yi ba a yanzu. Kamar yadda ta ƙware a kai ƙara wajen mamma, yanzu ɗin ma sai da ta faɗa mata tana kuka. Ran mamma ya ɓaci sosai jin yarinyar ma ba a cikin ƙannansa take ba, kamar yadda ita Fara ɗin ta ce tana tunanin ko da mamma ta kira su ashe wayar a nan gida ya bar ta, bai fita da ita ba, da hannunsa na alakar business ɗinsa ne ya fita. Wannan abin ne ya ƙara kwalar da Fara ta dinga kai kawo tsakanin ɗakin sa da falo. In ta kaɗai dai Hajiya Iya dai ta shige, yaran kuma da suka dawo ba su shigo nan ba don a gajiye suke. Sai kusan 11 ruwan da aka saka ma Zinnira ya ƙare suka nufo gida. Tana a baya ita kaɗai, Khalifa ne yanzu ya amshi driving ɗin, shi kuma yana a gefen sa zaune. Babu mai magana a motar nan, duk sun gaji, kwanciya duk suke buƙata. Sai sanyin AC da ya takura ma Zinnira, hakan ya sa ta dunkulewa waje guda, barci sama-sama na son fusgarta. Ko da suka iso gidan, Khalifa ne ya buɗe mata ta fito. Ganin yadda take ɗan gaɗin barci da na rashin ƙwarin jiki ya ce ƙanwata, ko dai na kama ki ne? Kanta ta girgiza masa a hankali cikin yanayin kasala, tana dafa jikin motar don ji take kamar za ta faɗi. Dan matsawa Khalifa yayi da ita gab, yana ƙoƙarin kai hannunsa zai kamo nata. Yayi Adnan da ke kallon su ta gefen ido, amma sai ka ɗauka gaba ɗaya hankalinsa baya tare da su. Ya katse hanzarin Khalifa ɗin da ke neman kamo hannun Zinnira. Bestie, ka je da takardun nan ɗakin ka, zuwa safiya idan Allah ya kai mu sai ka duba su, za mu yi magana daga baya. Dole Khalifa ya haƙura daga son taimakon Zinnira, ya juya gare su ya amshi takardun. Ka je kawai, sai da safe, mu ma bara mu shiga, dare yayi. Ke kuma mu je, ya sake faɗa ciki ciki yana duban Zinnira da duk tana sauraron su. Dole Khalifa ya yi musu sai da safe yana nufar sashin samarin gidan. Shi kuma ya dasa Zinnira da ke tafiya da ɗallayi na barci suka nufi sashin Hajiya Iya. Abin tsautsayi tana tura ƙofar falon da niyyar shiga, hannunta ya gota akan handle ɗin saboda tuntuɓe da takalmi da tai. Saurin taro ta yayi ganin za ta faɗi saboda ya riga da ya kawo jiki, ita kuma tayo baya, sai kuma ya ɗaga ta da hanzari yana miƙar da ita tsaye sosai akan ƙafafuwanta. Wayyan numfashi ta sauke da sauri yin gaba har ƙafafuwanta na neman harɗewa. Ya ɗan bita da kallo ƙasa ƙasa har ta shige bedroom ɗin Hajiya Iya. Janye idanuwan sai da zumar nufar nasa ɗakin, shi ma ya ci karo da gimbiya Fara mai zamani hakimta cikin kujera ta cika ta yi fam. Yadda ta yi mungun tsatsare su da idanu ya bashi tabbacin tunda suka shigo tana a falon kenan. Sanin halinta ya sa bai tanka mata bai ɗauke kansa ya gaba, sai da ya kusan mintuna 5 da shigowa sannan ta biyo sa. Tana shigowa yana shiga bayi, duk da tsawon lokacin da ya ɗauka bai fito ba, tsaye ta Ya sake iske ta, ta kuma cika fam fiye da farko. Hidimar shiryawarsa ya shiga yi yanzu ma bai kula ta ba, sai da ya gama tsaf cikin kayan barci ruwan sararin samaniya, sannan kamar zai share ta dan takaici, sai kuma ya dan dube ta ya ɗauke idanuwansa, inda take ya matsa sosai tare da dafa bangon da hannayensa biyu ya saka ta a tsakiya yana zuba mata fararen idanuwansa da alamun barci ya bayyana a cikinsu. A take dukkan fushinta ya fara rauni don waɗannan idanuwan nasa suna lalabtar da ita idan ta yi laifi, suna kuma tabbatar mata da ɗimbin soyayyarta a cikinsa idan ya so lallashi, suna kuma mata kwarjini da girmama kimarsa a gare ta a duk sanda shi ɗin ya zama mai laifi a gare ta. A karon farko ya saki murmushi ganin yadda ta limshe nata hawaye na sulalowa fuskarsa ya kai gab da tata suna musayar shaƙa da zuƙar ƙamshin juna. Murmushi ya sake saki ba tare da ya ce komai bai ɗauke ta cikin nufi gadon da ita, yana sauke ta bargo ya ja lulluɓa musu. Za ta yi magana ya rufe mata baki da nashi. Daga haka ɗakin ya tsit kamar ba ita ce ta gama cin alwashin karta masa shika-shikan rashin mutunci 99 ba. Danya duk yanda inna ta soji daga Karima hakan ya gagara don ciwo ta kwanta ga shirbantin ran da ta dawo. Abin kamar wasa sai ga karamar magana tana neman zama babba. Tuni inna ta manta da wani zancen kiran yadda tema baba saboda rudanin halin da Karima ke ciki. A rana ta uku duk yadda ta so ɓoyewa hakan ya gagara don dole ta nufi gidan su Babawo ta sanar ma innarsa. Sun yi mamaki matuƙa don shi dai bai ce da su Karima tana danya ba. Kuma ko da safe sai da suka yi waya da shi, dole innar Babawo ta ɗauko gele ta biyo inna gidanta. Ita ma hankalinta ya tashi ganin yadda jikin Karima ya kace-kace da sayan duka, ga ciki tsoho haihuwa ko yau ko gobe. A ruɗe ta ce ma inna ta shirya Karimar su je asibitin kusa da bara ta je ta nemo kanin Babawo ɗin tunda yana da mashin. Daga haka ta fice, ita kuma inna da ke ta tsinar Babawo ɗin ta shiga kinsa Karima. Hajiya Iya bata san su Zinnira sun dawo gidan ba. Sai da asuba ta ganta kwance a bayanta, hannu ta sa ta shafa mata fuska tare da gyara mata bargo. Ita ma cike da ƙarfin hali ta nufi bayi yin alwala don kafar ta ciwo take mata tun da daddare dama. Da kyar ma ta iya kai kanta bayan. Haka ma da ta yi alwalar da kyar ta fito. Duk yadda ta so gabatar da sallah a tsaye hakan ya gagara, sai a zaune ta yi ta. Bayan ta idar koko a zakar yau bata yi ba ta zame ta kwanta a wajen. Ita ma Zinnira farkawa ta yi, sai dai ko da ta ga Hajiya Iya kwanta a ƙasa bata kawo komai a ranta ba. Ta shige bayi kintsa jikinta, ganin har ta fito Hajiya Iya na kwance a wajen sai abin ya dan bata mamaki, amma ba ta yi magana ba sai ta hau shiryawa don wanka ta yi. Ba ta jin ciwon komai yau sai rashin ƙwarin jiki. Ta shirya cikin siket da riga na bakin material. Hajiya Iya ta buɗe idanu da ƙyar tana duban Zinnira ɗin. Murmushin ƙarfin hali ta yi da miƙa mata hannu. Ta kamo nata, "Innota, yaya jikin naki?" Kasa amsa Zinnira ta yi saboda jin zafi jikin na Hajiya Iya. A ɗan rikice ta sake damƙe hannun cikin nata tana faɗin, "Gireni, baki da lafiya ne?" Ƙamshinsa ne ya katse Hajiya Iya da ke ƙoƙarin ba ma Zinnira amsa. Zinnira ma sai ta ɗan dubi ƙofar, daidai ya shigo idanuwansa suka shige cikin nata. Saurin janye natan ta yi tana mai da kai ƙasa don wani irin matsananciyar kunyarsa ta ji saboda tunowa da faɗa masa a jiki da ta jiya da daddare. Ga sirrinta da ya gama ji a bakin Hajiya Iya kafin su wuce da kuma tabbacin ya sake jin wani wajen Dr. Muhammad. Shi ma nasa idanun ya janye yana duban Hajiya Iya da ke kallonsa a kwance. A take gano babu lafiya don ya san Hajiya Iya sosai a rayuwarsa. Duk da kuwa zaman da ya a wajenta na shekaru 9 ne kacal, sai hutun da yake zuwa mata kuma bayan ya koma London karatunsa. Ta inda Zinnira ke tsugunne ya ƙaraso ya ɗan rankwafo kansu yana kai hannu goshin Hajiya Iya. "Gare ni lafiya kuwa? Wallahi kafafuwan nan ne ke neman takura min kwana biyun nan Modibbo." Idan Zinnira ne ya ciko da kwalla ta ce, "Amma Gireni shine baki faɗa ba, wallahi jikinki zafi, dan Allah ki tashi mu je asibiti." Inda ta ƙara maganar hawa yana sulalowa ga rawar murya ya saka shi ɗan dubanta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ɗayan hannun Hajiya Iya ya kama shi ma ya tada ta zaune sosai dan tana da jiki ita ma masha Allah. Gaban Hajiya Iyan yayi wani ɗan tsugunni, idanuwan suna sauya launi zuwa damuwa. Dole Zinnira ta miƙe saboda kusancin da suka samu yayi yawa. Cikin wayan cewa ta ce, "Bara na haɗo miki kunu ki ɗan sha sai ki sha magani." Murmushi Hajiya Iya ta tana binta da kallo har ta fice, kafin kuma ta sake maido idonta kan yaya Adnan da ke mata tambaya muryarsa a ƙasa. Al'amarin kamar almara. Sai ga jikin Hajiya Iya na neman rikicewa a wannan yini. Dole Dr. Muhammad da Khalifa suka rufa a kanta, duk da shi bai kammala nasa karatun ba ma, amma ƙwazon da yake nuna ya sa ko ƙasar ya zo yakan je shi hospital ya musu ayyuka da dai saninsa.
Tashin hankalin riɗewar jikin ya saka Yaya Adnan cewa zai wuce da Hajiya Iyan London a yau, amma sai Baffa da ake sa ran zai dawo ƙasar yau ya taushe su akan yayi haƙuri yana zuwa shi ma. Ba dan ya so ba, dole ya bi umarnin mahaifinsa da yake zuwa yamma. Jikin alhamdulillahi ya ɗan ɗaga mata. Duk wanda ya kalli Zinnirawa ya san ta sha kuka, ta yi wani furgai-furgai da ita na damuwa. Ta bi ta ne a ɗakin wajen Hajiya Iya. Ita da su Jamal, ko 'ya'yansu ya shigo su Jamal tsoro na saka su fita da shakkar su, ita ko duk da tana jin shakkar tasa da kwarjinin da yake mata, sai ta fuske abinta ta ki fita. Dama tun lokacin da jikin ya rikice ta yi kiran maman Sadiq ta sanar mata, ita ma hankalinta ya tashi matuƙa, don haka ta ce zuwa yamma za ta shigo tare da yara su duba ta, da yanzu duk sun wuce makaranta, Little ne kawai a gidan. Aiko kamar yadda maman Sadiq ta yi alkawari, bayan sallar la'asar sai ga ta tare da Sadiq, Abdul, Aliyu sai Little. A Nafif suka zo, kasancewar Abba baya nan, ya je Dan Musa duba yayansa da bai da lafiya shi ma. A gate ya sauke su, maman Sadiq ta kiran Zinira a waya don ta zo ta shiga da su. Duk da tana tare da damuwar ciwon Hajiya Iya, cike da ɗokin ganin kannan nata da gudan jininta ta fito zuwa hanyar gate. Sai da suka gaisa da mai gadi ta sanar masa baki ne za su shigo. "To Hajiya, bara a buɗe musu," ya faɗa yana ijiye butar hannunsa da ya ɗauka alamar zai yi wani abu. Da gudu sa Abdul suka yo kanta lokacin da suka shigo, ganin yadda Little ya biyo rububi a guje shi ma ya bata dariya. Tsugunne ya kai da buɗe musu hannayenta. Duk suka shige su hudun. Maman Sadiq da ke bin su da kallon sha'awa ta ɗan murmusa tana ɗauke kanta. Da ƙyar Zinnira ta samu ta miƙe tsaye, hannunta riƙe da na Aliyu, tana ɗauke da Little a ɗayan. Ta dubi maman Sadiq da faɗin, "Mama, sannun ku da zuwa, kuma je ciki." Kai kai maman Sadiq ta jinjina mata tana mamakin yadda diyar tata ta ƙara canzawa a 'yan kwanakin da ta dawo gidan. Zuwan ta tsakiyar harabar gidan yayi daidai da fitowar AK daga sashin Hajiya Iya. Kunnensa manne da waya, alamar magana yake yi. Sanye yake cikin ƙananan kaya. Ya ci gaba da takowa a hankali gare su, su ma suna nufarsa, duk da Zinnira ji take tamkar za ta faɗi don har harɗewa kafafuwan take ɗanyi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.